Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba. Na marubuciya Neat Lady, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne inda mami ta fashe da kuka, take cewa kuma Fatima ‘yarta ce, domin labarin Fatima ya yi daidai da na ‘yarta Elena. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Cike da mamaki kowa na wajen yake kallon ta tare da tausayawa. Daɗin Shukura ya ce, "Ikon Allah, to ai ni kuma ni ne na riƙe Fatima tun tana shekara 6. Wata matsala ce ta sa ta bar gidan." Da sauran gaske mami ta miƙe ta ce, "Ku faɗa min inda Fatima take, don Allah ina so na ganta. Rabona da ita tun tana shekara 6 a duniya, ku kai ni wajenta." Cikin sanyin jiki Daɗi ya kalli Amir ya ce, "Je ka gida ka taho da Fatima." Ba musu Amir ya juya ya tafi. Umma ta riƙe mami ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Yanzu Fatima za ta zo, za ki ganta, don Allah ki daina wannan kukan." Ta kira aka rarrashi mami suka koma cikin ɗakin da Faiz yake. Ganar da mami aka yi akan kujera. Umma ta ɗauko ruwa ta bata ta sha kaɗan. Ajiyar zuciya mami take yi irin ta wacce ta ci kukan nan. Ɗakin ya yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Share hawaye mami ta kalli momi da gaban ta ke faɗuwa. Ta ce, "Ki sanar da ni ya aka yi kuka riƙe Fatima bayan na san a Lagos na barta wajen mahaifinta." Gyara zama momi ta a hankali ta bata labarin komai cikin sanyin murya da gudun kar Faiz ya farka. Ta kwashe komai ta faɗa mata ba tare da ta ɓoye ba, har dalilin barin ta gida da Fatima ta yi. Sauke numfashi momi ta tana goge hawaye, ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ku yi haƙuri, ku yafe min. Sharrin shaiɗan da kuma rashin bincike yasa na aikata hakan. Duk kuma silar ‘'ya'yana da na haifa. Nan su ne suka haɗa komai, ni kuma na kasa gane hakan. Don Allah ku yafe min, na san na yi laifi mai girma." Girgiza kai mami ta ce, "Ba ki da laifin komai. Dan ba dan ta bar gidanki ba da hakan bai faru ba, ni farin ciki ne da hakan. Kuma ai dama dan adam baya wuce kuskure. In aka yi la'akari da yadda kika riƙe ta, mu ya kamata mu yi miki godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ba dan ku ba da har yanzu ban san halin da take ciki ba. Allah ya bani ikon faranta muku." Kuma duk wannan maganar da mami take cikin sanyin murya take yin ta. Murmushi mami ce ta ce, "Ina Fatima take yanzu? Ta zo na nemi yafiyar ta, ga Suhaib can ma a kwance, shi ma banda cewa Fatima ta yafe mishi babu abin da yake furtawa." Umma ta ce, "To mu je mu ga yadda jikin nashi yake." Ta faɗa tana miƙewa, tare suka fita daga ɗakin, suka shiga ɗakin da Suhail yake. Idonsa a buɗe yana kallon masu shigowa. Sannu kowa ya mishi, Jidda baya iya magana sai dai ɗaga kai. Cikin muryar marasa lafiya ce, "Mummy, ina Fatiman take, ko ba a ganta ba?" "Shikenan, na san dama da ƙaunarta zan koma ga Allah. Mummy, ina son Fatima san da bana yi wa kaina. In kun ganta ku ce ta yafe min." Ya faɗa muryarsa tana ƙara sarƙewa. Share hawaye momi ta yi, zuciyarta cike da tausayinsa. Rike hannun shi ta ce, "Ka yi haƙuri, in Allah ya rubuta Fatima matarka ce, babu makawa sai ka aure ta, kwantar da hankalinka. Ka ji?" "Mummy, baki ji yadda nake ji ba ne, zuciyata kamar za ta fito haka nake ji." Kuka ne ya fi ƙarfin momi, ta saurin fita daga ɗakin. Kallon daɗin sa yayi ya ce, "Daɗi, da son Fatima zan mutu." Dadi kallon daɗin Faiz ya kalli Umma da Mami ya ce, "Suhail, ka yi haƙuri ka ji, bari na turo momin taka." Tare suka fita, kowa zuciyarsa cike da tausayin Suhail. A zaune suka tarar da momi a zaune, tana ganin su mami ta miƙe ta isa wajen mami ta riƙe hannunta ta ce, "Don Allah ki taimaka min ki yi min wata alfarma." "Haba, babu abin da zaki nema a wajena na kasa miki. Faɗi, in dai ina da ikon zan yi miki. Dan girman Allah ki taimaka ki aura wa Suhail Fatima, ba dan ni ba, ba dan halin mu ba." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Mami kallon Umma ta yi ta rasa abin da za ta ce mata. Kafin ta yi magana Daɗin Faiz ya ce, "Ni ma matsayin uba nake a wajen Fatima. Kar ki damu, insha Allah Fatima matar Suhail ce." Da sauri su mami suka kalle shi da mamakin furucinsa. Godiya mami ta yi sosai kamar wacce aka bawa kyautar aikin hajji. Mami ɗakin Suhail ta koma cike da farin ciki. Su Umma kuwa ɗakin Faiz suka koma, kowa zuciyarsa cike da sake-sake.
Umma ta kalli Daddy ta ce, "Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Me kake so ka ce wai? Kana nufin fa?" Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Ki bari mu zauna ma yi maganar, amma ba yanzu ba. Shiru ta yi ba don taso ba. Da makullin mota mami ta fito da saurin gaske. Daddy ya kalle ta ce, "Ina zaki je da wannan saurin?" Kai haƙuri, ba zan iya jira har Amir da dawo ba, zan je mu taho tare, hankali na ya ki kwanciya. Ka yi haƙuri. Tana gama faɗar haka ta fice da sauri tana share ƙwalla. Kuma ta kalli Daddy ta ce, "Bai kamata a bar ta fa ta tafi ita kaɗai ba. Kana ganin ba a cikin hankalinta take ba fa." Haka ne gaskiya, ki shiga ciki ku zauna da Umma Amir, bari na je na faɗa wa Yaya Nuhu. Fita ya samu Abi ya faɗa mishi ya tafi, shi kuma ya dawo ciki suka zauna tare da Faiz. Zuba Faiz ido Umma ta yi cike da tausayi, ko motsi baya yi. Baka jin komai sai karar kwamfuta. Ya rame sosai, ya yi farin ciwo. Ɗauke ido ta daga kan shi, zuciyarta na mata zafi akan abin da Daddy ya faɗa wa mahaifiyar Suhail. Kenan yana nufin ya ba Suhail Fatima ko? Wato ɗan wani ya fi ɗan shi. Mami ko tana shiga gida, a bakin gate ta ga Amir sai zagaye yake, da sauri ya kalli motar da aka shigo da ita. Gaban shi ne faɗi, yana fatan Allah ya sa ba mami bace, dan bai san me zai ce mata ba. Ko tsayar da motar bata gama yi ba ta fito daga motar, da sauri ya nufo inda mami take. Karasowa ta ce, ya ce, Ina Fatima? Tana ina Amir?" Tana faɗa tana zubar da hawaye. Kasa magana yayi saboda bai san abin da zai ce mata ba. Ya ce, "Mami tana." Wai me yasa ka kasa magana ne? Ka faɗa min ina take. Gaskiya mami, tun jiya Fatima ta bar gidan nan kuma babu wanda ya san inda ta tafi. Kai Amir, bana son wasa, ka sanar min da gaskiya ina take. Kafin ya bata amsa Daddy ya shigo da motarsa cikin gidan, da sauri ya bar inda take ya nufi inda Daddy yake. Daddy ya fito daga motar ya kalle shi ya ce, "Amir, ina Fatiman take?" Daddy, mutanen gidan nan sun sanar da ni tun jiya aka ga Fatima ta fito da trolley a hannunta ta fita daga gidan, kuma babu wanda ya san inda ta nufa. Subhanallahi, to ina Inna Harira? Ai ita ce ta kawo ta. Daddy, na tambayi sauran 'yan aikin gidan sun ce Inna Harira jiya ta ce musu ta tafi ƙauye, kuma babu wanda ya san inda Fatima take da zama a cikin su. Mami kuwa tana tsaye ta kasa magana, sai girgiza kai kawai take, hawaye na ambaliya daga idonta. Ganin kamar ba a hankalin take ba yasa Daddy ya riko ta suka shiga falo ya zaunar da ita akan kujera. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah Fatima za ta dawo gare mu, addu'a za a yi. Kai kawai ta ɗaga mishi, ta kasa cewa komai. Daddy ya kalli Amir ya ce, "Amir, yanzu a fita a nemo Fatima, na san dai ba za ta wuce cikin garin nan ba. A binciko gidan da Inna Harira take da zama kafin ta tafi ƙauyen." Amir ya amsa ya fita da sauri. Abu kamar wasa har gari ya waye babu Fatima, babu dalilinta. In ka ga mami sai ka tausaya mata saboda yadda take a ruɗe na rashin yarta. Umma ma kanta hankalinta ya tayi sosai. Kawai dai tana daurewa ne. Har lokacin Faiz bai yi motsi ba, yana kwance kamar gawa. Sai ka je kusa da shi zaka ji bugun zuciyarsa. Suhail kuwa ya ji sauƙi sosai tunda Momi ta sanar da shi yadda suka yi da Daddy. Hankalin shi ya kwanta, ya fara hango Fatima a matsayin matar shi. Ko da aka sallame su gidansu na Abuja suka zauna da Suhail. Dan Suhail ya ce ba zai koma Kano ba sai sun haɗu da Fatima. Umma na zaune a ɗakin da Faiz yake, Abi ya kalli ta ce, "Me zai hana a mayar da Faiz gida, sai a nemo likitocin da za su dinga kula da shi har ya farfaɗo. Kin ga nan kowa hankalin shi ya rabu biyu, ana tunanin batan Fatima ga kuma rashin lafiyar Faiz. Kin ga aka maida shi gida komai zai zo da sauƙi." Umma ta ce, "Hakan ma ya fi, amma ina za a samu wannan kwamfutas ɗin da suke taimaka masa wajen numfashi?" Haba, wannan ai mai sauƙi ne, nan fa asibitin sa ne na kanshi. Haka ne, amma baka ganin a nan sai ya fi samun kulawa? Ito da wannan dan ne, da wannan dan wannan, a bar shi a nan ɗin, Allah ya bashi lafiya. Suna zaune a ɗakin Faiz ya fara buɗe ido, a hankali ya buɗe gaba ɗaya. Kallon silin ɗin ɗakin ya yi, ya juya bayansa ya ga Umma zaune tana jin carbi, da alama bata kula ya farka ba. Tarin da ya yi ne ya sa kowa ya juyo yana kallon sa cike da farin ciki. Abi ne ya miƙe da sauri ya karasa wajensa yana faɗin, "Sannu Faiz." Kai kawai ya ɗaga mishi ya fara ƙoƙarin miƙewa. Saurin komawa ya kwanta tare da dafe saitin zuciyarsa. Cikin tausayawa Abi ya ce, "Kwanta kaji, bari na kira likita ya zo ya ga jikin naka." Da sauri aka kira likita ya shigo, fuskarsa da alamun farin ciki.
Duba shi yayi ya kalli Faiz ɗin ya ce, "Sannu oga." Lumshe ido kawai yayi ba tare da ya amsa ba. BP ɗinsa ya auna, yana nan daidai yadda yake, amma ya ɗan sauka kaɗan. Mai da kallon shi ga Umma wacce ta yi banza kamar bata san ya farka ba. A baɗini kuma ta gefen ido take kallonsa cike da farin ciki. Murmushin ƙarfin hali Faiz ɗin yayi yana mamakin hali irin na umman nashi. Darta ne ya ce, "Oga, yanzu me yake maka ciwo?" A hankali ya daga ido ya kalle shi tare da nuna mishi saitin zuciyarsa. Jikin likitan ne ya sanyi ya ce shi ma zai daina da yardar Allah. Can kasan makoshi Faiz ya ce, "Abi, zan shiga toilet." Taimaka mishi aka yi ya miƙe, hannunsa na kan kirjinsa saboda yadda zuciyarsa ke harbawa da sauri. Yana riƙe da Abi har cikin toilet ɗin. A bakin banɗakin ya zauna, Abi ya fita tare da kullo mishi ƙofa. Bai wani jima sosai ba ya fito da ƙyar, da alama har wanka yayi. Duk da ya maida kayan jikinsa, bakin gadon ya zauna tare da jinginar da kansa a jikin gadon ya lumshe ido. Babu abin da yake ganuwa sai lokacin da ya fara haɗuwa da Fatima. Shigowar dadinsa ne sa ya buɗe ido ya kalle shi, yana ganin maganganunsa suka fara dawo mishi cikin ƙwaƙwalwa. Saurin rufe ido yayi saboda yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa. Da sauri Daddy ya karaso wajen ya riƙe hannunsa ya ce, "Ya jikin naka, Faiz?" Da sauƙi ya bashi amsa yana rintse ido. Auta ce ta shigo tana hawaye tana faɗin, "Umma, yaya ba shi da lafiya, mami ma ba ta da lafiya, ga Anti Fatima bata bar mana saƙon inda take ba. Kuma sai a ce na daina kuka, ni ba zan iya ba." Jin ta ambaci Fatima ya sa ya saurin buɗe ido tare da faɗin, "Daddy, Fatima kuma? Ina Fatima ta tafi? Me yasa ba a je an nemo ta ba?" Ya faɗa yana ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Saurin riƙe shi Daddy da Abi suka yi cike da tausaya masa. Abi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, za ka ga Fatima." Abi, na kwantar da hankali na fa kace, ka manta hankalin nawa aka ce ba a hankalin na aka ce ba a gani ba. Abi, in ba a ga Fatima ba daidai yake da mutuwa ta, ya zan yi ne Abi? Ba fa ni na ɗora kaina son Fatima ba, Allah ne ya ɗora min. Amma Daddy ya kasa fahimtar hakan. In Daddy ya raba ni da Fatima daidai yake da ya raba ni da rayuwata gaba ɗaya. Dole na je na nemo ta da kaina. Ko so kuke na mutu? Ya karasa maganar da kuka mai ƙarfi. Nan take ya fara wani numfashi, kirjinsa ya riƙe. Da sauri likitoci suka shigo, suna zuwa kusa da shi ya ɗaga musu hannu ya ce, "Bana buƙatar taimakon kowa, ku ƙyale ni." Ɗaya daga cikin likitocin ne ya kalli Abi ya mishi alama da su fita. Tare suka fita. Darta ya kalli Abi ya ce, "Amma Abba, ta yaya aka bari ya ƙara shiga wannan damuwa haka? Wallahi ka ji na rantse rayuwarsa tana cikin hatsari in dai ba a daina bari yana shiga damuwa ba. Abba, dan Allah duk abin da yake nema ku bashi kawai in dai har kuna son rayuwar shi. Abba zuciyarsa a kumbure take a kowane lokaci, in aka ci gaba da sa shi cikin wani hali wallahi za ta iya buga gaba ɗaya. Dan Allah Abba a kiyaye." Godiya Abi yayi sannan ya koma jiki jiki a sanyaye. Faiz ya tayar da hankalinsa akan lalle sai ya bar asibitin. Ala dole suka sallame shi aka taho gida da shi. Babu wanda ya kula a gidan, yana dafa bango ya shiga ɗakin Fatima. Karewa ɗakin kallo yake yana jin sanyi a cikin ransa. A bakin gadon ya zauna yana shakar kamshin ɗakin yana lumshe ido. Tunowa da yayi an ce ba a ganta ba yasa ya miƙe da sauri ya fito daga ɗakin. A falo ya same su a zaune, mami na kwance akan doguwar kujera ta rufe ido kamar mai bacci. "Daddy, zan je neman Fatima. Amir, taso mu je," ya faɗa yana yin hanyar fita. Yana cize baki don ba ƙaramin ciwo yake ji ba, yana daurewa ne kawai. Babu wanda ya magana saboda kowa yana gudun ɓacin ransa. Mota Amir ya shiga, shi ma ya shiga, suka fita daga gidan. Sun ɗan yi nisa Amir ya kalle shi cike da tausayi ce, "To yanzu ina muka nufa ne Faiz?" "Mu je kawai, Allah zai sa mu ganta ko a hanya ne," ya faɗa yana rufe ido. Amir ya ce, "Kafin nan, ba dan ni ba, in kana so Allah ya haɗa ka da Fatima, mu tsaya ka ci abinci, ka ga rabonka da abinci fa yau kwana 3 kenan." Jin addu'ar da ya sa ya shiru bai ce komai ba. Ganin ya yi shiru ya sa ya karkata motar suka fi hanyar inda zai sada su da wani restoran ko sasa ko ya samu ya ci abinci.
Ko da suka je restaurant ɗin babu masa. Haka suka dawo suna tambayar inda ake saida masa. Ba ɓata lokaci aka yi musu kwatancen gidan da ake yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.